Bismillahirrahmanirrahim. Nihad kashi na 21. Mami ta ce to a gaida Mus'ab ɗin. Daga haka suka yi sallama ta katse wayar. Anti Maryam ta dinga tunanin yadda za su ɓullo ma yayar ta. Anti Hassana ce zaune ɓangaren Hajiya Amina tana kallon ta rai a dagule ta ce, yanzu dai kin ƙara tabbatar da cewa bayan malaman da Fatima ke fi na ƙasar nan har ƙasar su ma malamai yi mata aiki suke ko? Da sauri Hajiya Amina ta ce a'a na yarda wallahi. Anti Hassana ta ce wai ni yau yaya zai buɗe baki ya ce in bar masa falonsa saboda na kawo masa shawarar kar ya tura Khalil zuwa can ƙasar. Har yaushe ya dawo gidan balle ya san ko ya sauya hali ko bai sauya ba. Har zai ƙara yarda da shi ya ɗaura sa kan miliyoyin kuɗinsa. Kar ki daɗa fa kar ki raga. Shine yaya ya hayayyaƙo min har yana cewa in bar masa falonsa cikin tsawa. To wai yanzu mai malamin ya ce miki da kuka yi waya? Anta Hassana ta ce ta lalata mana aiki mana kuma da tsafi aka lalata aikin. Hajiya Amina ta riƙe haɓa ta ce aikin kusan miliyan 1 fa. Anta Hassana ta sauke ajiyar zuciyar ta kai ta ce wato an ba ta sa'ar daidai sanda za ta gaya masa ya shigo gidan babu wanda zai hana sa. Shine ya shigo kansa tsaye asiri kuma ya tasiri aka zuba masa ido babu wanda ya dakatar da shi. Uban ma ya kasa cewa komai har yanzu. Ya ɓullo da tura ta can ƙasar wajen ya masa wani kasuwancin. Hajiya Amina ta ce to ai an ce ba shi kaɗai ya dawo ba kuma har yanzu ban ga yarinyar da aka ce ya dawo tare da ita ba. Kin ga aiko yau na je ɓangaren kuma har ɗakin Hajiya Fatima na shiga kai na tsaye ko yarinyar na ciki amma ban ganta ba. Anta Hassana ta ce Farhana ta ce fa tana gidan tunda suka gane ita ce a wannan bidiyo ɗin na kwanaki ya fitar da ita wai daga gidan. Kin ga tabbacin tsiyarsa kawai yake tsulawa a duniya ya dawo. Babu tantama kuma karuwarsa ce. Hajiya Amina ta ce wai da zuba shiga uwar yarinyar da ake son makala masa ta zo ba kuwa. Anta Hassana ta yi wani dariya ta aiko za ta mutu ba zai auri ‘yarta ba sai dai in har ba Hassana sunana ba. Nadiya take kowa to wallahi ba za ta aure ta to wallahi ba za ta aure sa ba, ba dai dukiyar yayana ake hari ba to sai dai su gani su hanga daga nesa. Ita Fatima ta saci tafi kowa wayo shine take ƙoƙarin makala masa ‘yar ƙawarta tunda ƙasar su ɗaya su haɗu su wawushi dukiya ta ko ina su cika ransu babu babbaka su yi wada ƙasar ransu su gayyato jajayen danginsu da abokai a yi biki a ci uban kuɗi. To kuwa zan ga ta yaya dan da dai in bari ya auri yarinyar nan gwara ya dawwama babu auren har ya mutu. Yanzu in zai yi auren ai dukiya ne ba ta wasa ba yaya zai kashe dan har lefe shi zai yi masa. To ki yi tunanin nawa zai ba su su yi lefen ai miliyan 10 ma albarka. Hajiya Amina ta ce to ke yanzu ba za ki yi ma malam magana ai duk yadda za a yi bai auri Farhana ko Sajida ai gwara 'yan gida su mora da 'yan waje. Anta Hassana ta yi wani dariya kawai ta kyaɓa baki bata ce komai ba. Hajiya Amina ta ce Allah kuwa da dai ya auri yarinyar nan gwara a yi haka kawai mu san har yanzu namu ne. Anta Hassana na girgiza kafa tana wani murmushi ta ce ke kin zata a banza ne har yanzu ba ya auren nasa da Nadiya ba sai ya ta ce musu ba yanzu ba har ya bar gidan nan. Hajiya Amina ta ce to yanzu gashi ya dawo ga kuma uwar yarinyar har ta fara mana sintire gida. Anta Hassana ta ce za ta yi ta gama ba zai auri ‘yarta ba balle wata kuma can. A ɓangaren Umma kuwa ta shigo ɗakin da ta gana da ta shiga kusan minti 10 bata fito wato ɗakin Nihad. Duba duba ta same ta tana yi a ɗakin tunda Nihad ta ga shigowar Umma ta dakatar da abin da take ta zauna gefen gado. Da mamaki Umma ta ce me kike nemar mata a ɗaki tun ɗazu? Nihad dai bata ce komai ba. Umma ta kyaɓa baki ta ce ke idan fa kika ce za ki tafi makaranta a haka ba tare da kin saki ranki ba kin dawo yadda kike harkokin ki da ba to ina mai tabbatar miki za ki samu matsala a makaranta wannan lokacin abin da baki taɓa ba. Eh an san ƴar uwarki ce kuma ba daɗi amma so kike ki targaɗa naki mutuncin ko damuwa nan ne zai dawo miki da Nihad ɗin to ma ta dawo ta miki me yarinyar da ke can ƙauyen mijinta. Ita dai Nihad bata ce komai ba amma har yanzu kuma bata kalli Umman ba. Umma ta ƙara shaɓa baki ta ƙaraso ta zauna gefen gadon ta ce ba kwanaki can kina da lambar shi direban ba ni da ma kin kira sa kin ji ko ƙauyen nasu na nan garin suka tafi ko Zaria ya tafi ƙauyen uwarsa da ya ce. Nihal dai bata ce komai ba. Umma ta ce ba da ke nake magana ba kika min shiru Nihal. Nihal ta ɗaga kai ta kalle ta sai kuma ta ce ba ni da lambar sa Umma. Umma ta ce to amma ai Faruk ba zai rasa ba tunda shi ma Allah ya zuwa masa shishshigi. Kira min shi ki tambaye sa yanzu ina jira. Nihal dai ta ɗau wayarta ta yi dalin lambar yaya Faruk ta sa a handsfree. Yana fara ringin ya ɗaga bayan ta gaishe su ta ce yaya wai kana da lambar Khalil? Faruk ya ce wa ke tambayar lambar sa duk da alamar da Umma ta dinga yi mata kan cewar kar ta ce ita ce amma Nihal bata kalle ta bata ce Umma ce. Faruk ya ce no ba ni da shi sai an jima. Ta ce to yaya sai an jima. Katse wayar sa yayi Umma ta haɗe rai ta ce akan me yasa zaki ce masa ni ce nake neman lambar? Nihal ta ce ni ma na tambaye sa shekaran jiya ya ce ba shi da dan ki tabbatar da hakan yasa na sake kiransa amma ni na san ba shi da lambar. Umma ta ce to ai shikenan dama wai dan mu ji ƙauyen da suke in ya kama mu je sai mu je kafin ki koma makaranta. Daga haka ta miƙe ta nufi ƙofa ta fita daga ɗakin. Nihal ta miƙe ta ci gaba da duba takardun da take. Ranar Asabar da ranar Khalil na zaune falon Mami sai ga kiran Faruk. Gaba ɗaya ya mance sun yi waya da shi kwanakin.
Da suka wuce ya sai masa zai shigo Zaria. Hinan kalli Mami da ke falo, bai ɗaga wayar ba har ya katse. Ya Faruk ya sake kira. Miƙewa ya nufi ƙofa ya ce, "Mami, sai an jima." Daga haka ya fito daga ɓangaren nasa gaba ɗaya, sannan ya kira Yaya Faruk. Ya Faruk na ɗagawa bayan sun gaisa ya sanar masa zai taho Zaria daga Kaduna. Khalil ya ce, "Okay, amma ka ga muna gidan wata ƙanwar babata, mun je gaishe ta." Faruk ya ce, "A ina kenan?" Khalil ya ce, "A Abuja take." Faruk ya ce, "Okay, babu damuwa, Usman na Abuja. So zai je inda kuke insha Allah." Khalil bai iya ce masa komai da farko ba, can kuma ya saurin cewa, "To Allah ya kai mu." Faruk ya ce, "Zan tura maka nambansa yanzu ko da zai kira ka." Khalil ya ce, "Ba damuwa." Daga haka suka yi sallama. Kamar an ce ya ɗaga kansa ya ga Farah na tsaye tana sauraron wayar da yake. Ya da rai ya ce, "Ke ya kika tsaya min akai?" Bata ce masa komai ba, tana rungume da laptop ɗinta ta wuce tana taɓa baki. Ya bi ta da wani mugun harara. Khalil na shirin fita da yamma sai ga kiran lambar da ya Faruk ya turo masa ɗazu. Wato lambar ya Usman kenan. Ya jim yana kallon wayar tun ya ɗaga ya kai kunne. Gaisawa suka yi. Usman ya ce, "Yawa, wani anguwa ne a Abuja?" Khalil ya ɗan buɗe ido sai kuma ya saurin cewa, "Bari in tambayi ƙanwar babar tawa." Usman ya ce, "Okay, ina jira." Katse wayar yayi yana tunanin abin da zai yi gaba. Bayan ya gama shiryawa ya fito zuwa ɓangaren Mami, sannan ya kira Usman. Yana ɗagawa ya ce, "Ta ce Suleja ne." Usman ya ce, "Okay, akwai tazara sosai tsakaninmu, amma idan na shirya zuwa zan kira ka." Khalil ya sauke ɓoyayyen ajiyar zuciya ya ce, "To Allah ya kai mu. Ba na haɗin mu gaisa." Khalil ya ce, "Idan na shiga gida zan kira ka, yanzu ina waje." Usman ya ce, "To shikenan." Daga haka ya katse wayar. Mami da ta fito falo tana kallon sa ta ce, "Waye a Suleja?" Ya ce, "Wasu ne." Ta ce, "Okay." Sannan ta zauna saman kujera a hankali ta ce, "Ina son zami wata magana da ke damuna, Khalil." Ya kalle ta ya ce, "To ina ji, Mami." Ta yi ƙasa da murya ta ce, "Lokaci yana ta yi, ka kuma ka shirya. Tun baka bar gidan nan ba kusan shekara 2 abban ka ke maka magana har Allah ya kaddara tafiyar ka. Babban burina a rayuwa shine yanzu in ga kayi aure." Khalil ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Mami, kin san fa aure lokaci ne. Idan lokacin yayi sai ki ga na yi, Mami. Abin da yasa ina ce maka ka shirya ba wai saboda ina son ka aure Nadiya ba ne. Idan da wacce kake so daban ka faɗa min, za mu yi magana kuma za mu amshe ta in dai tana da tarbiyya. Kar ka ga ko Nadiya 'yar Aminiya ta ce shi yasa nake so ka aure ta. A'a, idan dai ka san da wacce kake so da aure to ka fato kanka tsaye ka nemi aurenta. In dai 'yar mutunci ce kuma mai tarbiyya ce. Sannan dai ka san halin abban ka ai." Khalil ya murmushi ya ce, "To Mami, ai ba ke kika haɗa mu da Nadiya ba? Kin yarda da ita ai. Kuma ai 'yar ƙawarki aiki ce, Mami. Ba ta dalilin ki da Mami muka san juna da ita ba. Kawai Allah ne ya haɗa mu." Mami ta ce, "Haka ne, amma kaga ai 'yan sa ido gani suke mu muke tusa maka ita ka aura. Dan da ta Hajiya Safina ce ma ta fi son Nadiya ta yi aure a can Yemen tun da danginta suna can. Kuma dama ita a can ɗin ta tashi." Khalil ya ce, "Insha Allah Mami, da na dawo daga wannan tafiyar zan kai ma Abba batun, Mami. Ni ma ina son in ga na shirya komai." "To Allah ya nuna mana, amma kwana nawa za ka yi a can ɗin?" Ya ce, "Gaskiya ba zan wuce wata ɗaya ba, amma duk sati ɗaya zan dinga shigowa Najeriya." Da mamaki Mami ta ce, "Duk sati kuma me za ka dawo yi kai da ya kamata ka zauna can har ka gama abin da ya kai ka?" Khalil ya ce, "Ba na son zama can ƙasar har na wata ɗaya, shi yasa duk weekend zan dinga dawowa." Mami ta ce, "To shikenan, amma ka sanar ma abban naka?" Ya girgiza kai ya ce, "A'a." Mami ta ce, "To Allah ya tsare ya baka nasara." Ya ce, "Amin. Mami, ina so ki amsar min takarduna a wajen abba na." Mami ta yi ƙasa da murya ta ce, "No, kai ya kamata kai masa wannan magana idan ka dawo. Kuma ina ga ko ka dawo ɗin ma kar ka masa wannan magana, kawai ka zuba masa ido ka gani." Khalil ya ce, "Amma Mami." Shiru ta yi bata ce komai ba. Ganin ya miƙe ta ce, "To shikenan son. Allah ya ɗaura ka a kansa, kuma Allah ya kai ka lafiya ya dawo min da kai lafiya." Ya ce, "Amin." Daga haka ya mata sallama ya fita daga falon. Khalil na fita gidan Anti Maryam ya nufa. Can sama ya tafi ganin babu kowa a falon ƙasa. Ta fito daga ɗakin ta kenan ta shigo falo ta zauna. Ya gaishe ta ta amsa ta ce, "Ya su Mami?" Ya ce, "Lafiya lau." Ya ce, "To masha Allah, ya ake ciki?" Ya ce, "Gobe ne zan yi tafiya, anti." Anti Maryam ta ce, "To Allah ya kai mu. Sai ka dawo yaushe?" Ya ce, "Nan da wata ɗaya zan gama komai." Ta ce, "Wai ai ba lallai ka dawo ka tarar da ni a ƙasar nan ba. Yanzu ya ake ciki magana admission ɗin?" "Insha Allah za a samu, mun fara nema tun jiya ai." Sai kuma a hankali ya ce, "Amma anti, ya za mu yi da Mami yanzu? Kin san halin ta fa, tana da wuyar sha'ani sosai." Anti Maryam ta ce, "Ni ma abin da nake tunani kenan Kalli, amma insha Allah zan san yadda zan yi. Har yanzu ni ma tunanin ta inda zan ɓullo mata nake wallahi. Da ina nan babu abin da zai hana ni riƙe ta a gidan nan." Bai kuma cewa komai ba, amma tunani yake yi gaskiya bai kamata a bar Nihal ta ƙara zama a hostel ba. Bai wani jima ba ya ma Anti Maryam sallama kan zai je gidan su Nadiya. Yana sauka falo ya gani a falo da mai aikin Anti Maryam da ke ta bata labari. Ita dai ta yi tagumi tana kallon ta dan ta gaji da surutunta, gashi ko gane labarin ba ta yi. Tun suna girki a kicin take bata wannan labarin. Wannan yasa ta tuna mata mai aikin su a can gida, wacce ko magana ba ta son ya haɗa su da ita, ba kuma ta zama inda take saboda tana ganin ta fi ƙarfin hakan, kamar yadda Umma take gaya mata. Lokaci na farko.
Kenan da tana kewar Hafsa kuma tana so ta koma gare ta. Yau dai gata ita ma a gidan mutane ba a gidansu ba, tana cin arziki. Khalil ya sauko ƙasa yana danna wayarsa ya yi dialing lambar Usman. Yana fara ringing Usman ya ɗaga ya nufe ta ya miƙa mata wayar. Tuni Murja ta gaishe shi ta bar falon da sauri. Nihat ta amshi wayar ba tare da ta kalle sa ba, tana kallon screen ɗin amma bata gane lambar waye ba. Ta kai kunne. Jin muryarsa a hankali ta ce, "Ya Usman." Ya ce, "Ya kike Nihat?" Ta ce, "Lafiya lau, ina yini?" Ya ce, "Alhamdulillah. Babu wata matsala dai ko?" Ta sunkuyar da kai cikin sanyin murya ta ce, "Eh." Ya ce, "Okay, to shikenan. Baki da wani account da kike amfani da shi?" Ta ce, "Ba ni da ATM card ne." Ya ce, "To ya kai ki banki ki amsa mana." Ta ce, "To." Ya ce, "Zan miki transfer a ciki yanzu." A sanye ta ce, "To yaya, na gode." Katse wayar yayi, hawaye cika idonta. Ta rufe fuskar ta jikin kujera, hawaye na zubo mata. Ba ta son ta ji tana jin haushin su a rai saboda Umma bai kamata ta ji ba ta son su ba. Ba su taɓa nuna mata ubansu ne kawai ɗaya ba. Shi dai Khalil na tsaye dan bata ba sa wayar ba. Bayan wasu 'yan mintuna ta ɗago tana goge idonta ta miƙa masa wayar ba tare da ta kalle sa ba. Kallon ta yake za ta ajiye masa kan kujera, ganin ya ƙi amsa ya ce, "Ke." Sai kuma a sannan ta kalle sa babu yabo babu fallasa ya ce, "Da zan baki wayar saman kujera na ajiye miki?" Ita dai bata ce masa komai ba. Ya amshi wayar tashi ta miƙe ta bar wajen. Ya bi ta da kallo har ta ɓace sannan ya fice daga falon. Washe gari kuma ya bar Najeriya zuwa can ƙasar da Abban nashi ya tura shi. Ranar Talata Mami ta kira Anti Maryam, bayan sun gaisa Mami ta ce, "Maryam, baƙuwar nan ta tafi kuwa?" Anti Maryam ta ce, "Eh, ta tafi jiya." Mami ta ce, "To masha Allah, banda dai ya ce a gidansu ya zauna, ai yarinyar nan bai kamata a gansu tare ba. Balle har ya kawo ta nan gidan." Anti Maryam da ke sauraron ta ta ce, "Au, saboda me Mami?" Mami ta ce, "Kika ce saboda me?" Anti Maryam ta ce, "Au, to Allah dai ya kyauta, Allah ya tsare mana zuri'a." Mami ta ce, "Amin." Anti Maryam ta ce, "Ai ko 'yan gidansu suna ta godiya." Mami ta ce, "Allah sarki, yanzu WhatsApp ɗin za su kama mata ta zauna kenan?" Anti Maryam ta ce, "To ban dai sani ba." Mami ta ce, "To idan ba nan ɗin ba suna da 'yan uwa a Abuja ne? In ba su da kowa ai sai dai hostel ɗin dama." Anti Maryam ta ce, "Haka ne." Sallama Mami ta yi ma Anti Maryam ta katse wayar. Anti Maryam ta fara tunanin ta ina za ta fara shawo kan Mami. Tun bayan tafiyan Khalil can ƙasar waje, duk sanda Mami ta je gidan Anti Maryam, a ɗaki Anti Maryam ke sa Nihat ta zauna har sai Mami ta bar gidan. Idan kuma ita ke son zuwa gidan yayar tata, ita kaɗai take zuwa da Mus'ab ta bar Nihat da mai aikinta a gida. Dan dama wani lokacin har tare da mai aikinta take zuwa gidan. A cikin wannan kwanakin kuma mijinta ya sanar mata nan da kwana 5 za su taho ƙasar da yake. Ta rasa ta inda za ta ɓullo ma 'yar uwarta akan Nihat. Ranar wata Juma'a ta shirya ta je can gidan bayan sun gaisa da Mami a ɗakinta. Ta kalle ta na wasu 'yan sakanni kafin ta samu ƙwarin gwiwa yi ma yayar tata magana. "Wani magana kuma ke tafe da ke? To Allah ya sa lafiya. Ina jin ki." Anti Maryam ta ce, "Mami, dama iyayen yarinyar nan ne suka kira jiya suna neman alfarma ta zauna wajen mu dan ba sa son zaman ta a hostel. Kuma ni nan da kwana 2 za mu tafi." Mami dai kallon Anti Maryam kawai take. Anti Maryam ta ce, "To ni kuma gashi nan da kwana 5 za mu yi tafiya." Mami ta ce, "Ikon Allah, to ke Maryam ko da ba tafiya zaki ba, ina ke ina riƙe yarinyar nan dama. Kuma da suka gaya miki haka, ai sai ki ce barin ƙasar zaki. Sannan ni kuma da kika zo nan kina gaya min, me kike so in ce maki? Me nawa a ciki?" Anti Maryam ta ce, "Amma Mami, ke kan ba mai manta alkhairi ba ce. Ban san ki da manta alkhairi ba ko mun ƙanƙantar sa. Ko albarkacin zama da suka yi da Khalil ya a gidansu har na shekara ɗaya, ai bai kamata a ce kin yi haka ba." Mami ta ce, "Yanzu ya kike so a yi Maryam? Ni dai kin san ba zai taɓa yiwuwa in ce yarinyar nan ta zo gidan nan ta zauna ba. Tsangwama ma da hantarar 'yan gidan nan kaɗai ya ishe ta. Balle a je ga shi matsalar da Khalil ɗin zai shiga in har abbansa ya samu labarin shi ya kawo ta. A ina ya santa da har zai kawo ta gidansa? Kuna lura yin abu kuke kan ku tsaye, duk wani abun magana ba kwa gudun sa. Ke kin ga da sararin zaman ta nan gidan, kwana ɗaya kawai da ta yi gidan nan kina ganin abin da ya faru." Anti Maryam ta ce, "Ni wallahi idan kina nuna shakkan matsiyatan gidan nan a fili abin nan ƙona min rai yake yaya. Ita tsinanniyar Hassana kike tsoro ko kuma Aminar? Haba Mami, ko sau ɗaya ke ba za ki ƙwatar ma kanki ‘yanci ba, ke kenan ba kya son fitina, ke mai gudun abin magana? Haka rayuwar zai ci gaba? Yo abin magana na nawa? Dubi tagun da suka haɗa ma ɗanki suka sa ya bar gidan nan, kina ji kina gani. Baki iya buɗe baki kin tsaya kin ƙwatar wa kanki ‘yanci ba da ɗan naki duk da gidan ubansa ne. Ni ma kika hana ni magana a sannan. Wannan wace irin rayuwa ce? To wallahi mu ba batul ba ne kuma ba ma manta alkhairi ko mun ƙanƙantar sa. Insha Allah yarinyar nan ba ta da wajen zama ta yi karatunta da ya wuce nan gidan. Kuma wajen ki tunda har iyayenta suka nuna mana sun yarda da mu. Sannan da iyayen nata ba su riƙe shi Khalil ɗin ba, Allah kaɗai ya san cutar damuwa da zai shiga a lokacin. Kana ji kana gani a ƙwace duk wani abu naka da ka mallaka, a amshi takardunka akan laifin da baka aikata ba, a toshe duk wata hanyar samun kuɗinka, sannan a ce ka bar gidanku ba a son ganin ka. Amma sai garin gaba ɗaya kada a samu ko da labarin ka ne a ciki. Ka tafi duk inda zaka tafi. Me kike tunanin zai samu mutumin da aka ma hakan idan bai faɗa hannu na karɓa? Ni na san zamansa gidan ne ya rage masa wannan abun, banda haka da baki gansa a yanda kika gansa ba yanzu. Ai Allah ya tsine ma Hassana da Amina. Allah ya wulaƙanta su daidai gwargwado. Wato.
To tunda ta kashe aurenta yau shekara kusan 20, to bari naki ma ta kashe maki. Ga agololinta ta cika gida da su suna ta baza mulki saransu. Wani abun ma sai a yi musu ba a yi ma naki yaran ba. To ai da za ta burge ni da ta auri Janar ɗin kawai magani. Tsawon shekara 20 kina ɗaukar cin kashin matan nan kin kasa taɓuka komai. Dan kawai ni zamana a Najeriya ba dindindin ba ne, amma wani abun da ba a yi ba wallahi. To gaskiya a wannan lokacin ke ma ki ƙwatarwa kanki yanci, ki daina shiru shirun nan da kike yi mami. Yarinyar nan kuma duk shege da tace Khalil ne ya kawo ta gidan nan ki ce ƙarya take yi, bai san ta ba, bai ma taɓa ganin ta ba. Babu sa hannunsa a zuwan ta gidan. Dama ai kowa ya san ki da taimako. To a wannan ma duk cikin taimakon da kika saba yi ne. Amma babu ta inda Khalil ya santa, kawai haka zaki ce musu. Sannan tara da tsangwama da kika ce ba za ma su ganta ba balle su yi mata. Ɗakin baƙi na nan ɓangaren za ta zauna, da safe ta tashi ta tafi makaranta, da ta dawo da yamma to a ina za su ganta? Duk sanda na shigo Najeriya yin wani abu ta dawo wajena har sanda zan koma. Ba shi kenan ba. Mami dai kallon Anti Maryam kawai take, ta kasa cewa komai. Sallama aka yi a falo duk suka ɗaga kai don ganin ko wane ne. Ɓangaren su Umma kuwa Umma ta ce ayya inna ai suna can garin su da ita. A tsorace ina ta ce garin su ina ne garin nasu? Buzu ne fa, ba shi da wani gari da ya wuce Nijar. Nijar ɗin ya kinkimi jika ta ya kai kuna gani ba ku hana sa ba. Ta ina za ta fara da zafin Sahara? Gashi an ce mana ana ta juye-juyen mulki a yau kwana da kwanaki. Ni da Abubakar muna ta jimami. Umma ta ce a'a inna garin Zaria ya tafi da ita. Inna ta saki baki can ta ce kan uba kuka bar sa ya tafi da ita wannan gari? Ai da ɗan Kano ya fi ƙarfin zama a can. Sannan da zai kai ta can ɗin wani shegen ya bi su a cikin ku. Umma ta ce haba inna ai sun je sun dawo ya fa ƙirga. Ni fa ta sake fiye da yadda kike tunani inna. Inna ta ce kai ni ma dai wallahi da na tsaya nake biye miki kamar wata yar wiwi. Magani na ma kenan. Matsa ki ban waje, wajen Ibrahim na zo ba wajen ki ba. Kai kuma Ibrahim wajen ka na zo ba wajen Sumayya ba. Abba ya ce to ya kike so in ce Hajiya? Dama ana zuwa cigiyar wanda kulawarsa da komai nasa ya fita daga hannun iyayensa. Ai ni tuni na miƙa ta gare sa. Alaƙarsa da ita ya fi namu yanzu. Don haka duk inda ma ya kai ta daidai ne, ba ruwana, ba ruwanki kuma, ba ruwan kowa ma a nan gidan. Inna da ta saki baki tana kallon sa ta ce yau ba lafiya. Kace ba ruwanka Ibrahim. Ya ce to hana su tafiya da ita zan yi. Umma na murmushi ta ce banda abinki inna, mata da mijinta ki zo cigiyar ta a gidansu. Ita da gidan nan kuma ai sai dai ta kawo mana ziyara. Idan aka ganta gidan nan yanzu ai ba lafiya kenan. Kuma wallahi ko sati ɗaya ba a yi ba sun zo gidan da shi sun mana sallama kafin su tafi Zaria, wai garin mamarsa ce. Kawai dai ba ku da rabon ganawa ne, amma ya ce ba jimawa za su yi ba za su dawo. Suna dawowa kuma da kaina zan je can gidan in ɗauke ki in kai ki gidan nasu. To wani shikenan nuna musu kuka yi ba ni da matsayi ne da tunda aka aura masa ita daga shi har itan babu wanda ya taka ya je inda nake ya ce min ci kanki. Duk da dai na je Bauchi kwanan na dawo. Kuma ta ce au ashe dai kin yi tafiyar dai. To ki dai yi haƙuri inna. Sun je ne baki nan ki tambayi 'yan gidan ƙilan ba su gaya miki ba ne da kika dawo. Inna ta ce to kai Ibrahim fito za mu yi magana. Daga haka ta juya ta nufi ƙofa ta ce dan ba ga zan iya magana gaban matar nan taka ba. Abba ya miƙe ya bi bayan ta suka fita. Umma ta bi ta da harara can ta ja tsaki ta ce a haka dai. Ranar Alhamis Anti Maryam suka fara shirye-shiryen barin Najeriya tare da mai aikinta da yaranta mata biyu da ke wata boarding school a nan Abuja. Duk sai jikin Nihat ya sanyi. Lokaci na farko da ta ji har ta fara kewa Anti Maryam din. Tana ƙara samun ƙarfin gwiwa daga wurinta wanda har ya sa ta mance duk wata damuwa da take ciki a ɗan zaman da ta yi a wajenta. Anti Maryam na lura da sanyin da Nihat ta yi, tana ta tausarta da ba ta haƙuri a kai. Da za ta iya tafiya da ita, da da ita za ta tafi wallahi. Daren ranar Alhamis Anti Maryam ta yi da sallar da take a sama ta sauko ƙasa ta ƙarasa sauran kitse-kitsen da bata yi ba a gidan don ranar Asabar za su tafi. Har za ta koma sama sai kuma ta tafi ta buɗe ɗakin Nihat duk da ta gajiya bata yi tashin dare ba. Ta leƙa ta. Zaune ta ganta kan darduma ta haɗa kai da gwiwa. Lokaci ɗaya jikin Anti Maryam ya sanyi ta ɗago ta ta zaunar da ita gefen gado tana kallonta. Cikin sanyin murya ta ce, ke da zaki fara makaranta ne har sannan wajen yayata fa zaki zauna. Kuma Khalil yana tare da ke idan ya dawo insha Allah. Kuka kawai Nihat take dan ta san idan Anti Maryam ta tafi shikenan za ta ƙara komawa gidan jiya. Har ranta ba ta son gidan su Khalil. Ganin yadda take kuka Anti Maryam ta jawo ta jikinta cike da tausayinta ta ce, ki haƙuri Nihat, ba na son kina wannan kukan. Ni ma ina son mu zauna da ke kawai dai ba ni da yadda zan yi ne. Kai kawai Nihat ta ɗaga mata hawaye na sauka a idonta. Anti Maryam ta ce je ki wanke fuskar ki, ki zo ki kwanta. Tashi ta yi a hankali ta tafi ban ɗaki ta wanke fuskarta ta fito ta hau saman gadon amma wasu hawayen ne ke zubo mata a idonta. Miƙewa Anti Maryam ta yi jikinta a sanye ta fita daga ɗakin. Ita kanta ta san in dai ba Khalil na gidan ba zaman gidan ba lallai ya ma Nihat sauƙi ba. Duk waɗannan dalilan da mami ta kawo akan dalilin da ba za ta riƙe ta ba gaskiya ne. Saboda ba su da wani option yasa Anti Maryam duk ta kore abin da mamin ta kawo. Washe gari ya kama ranar Juma'a tana ɗakinta ta yi dialing lambar Khalil.
Yana fara ringing ya ɗaga. Bayan sun gaisa ta ce, "Ba za ka dawo ki in ɗin ba?" Ya ce, "Ina airport yanzu haka, insha Allah yau zan dawo." Anti Maryam ta ce, "To kana sauka ka daure ka fara biyowa ta nan gidana." Ya ce, "Okay, to shikenan." Ta ce, "Alhamdulillah." Ya ce, "Kowa yana lafiya?" Ta ce, "Alhamdulillah." Ya ce, "Yaushe ne tafiyar anti?" Ta ce, "Gobe insha Allah." Ya ce, "Okay, sai na dawo insha Allah." Sallama suka yi ta katse wayar, gaba ɗaya ta kasa sauka gun Nihat don har ranta ba ta son ganin kukanta. Wajen ƙarfe 2 Zina ta shigo wajenta a ɗaki ta ce, "Baƙuwanki tana ta kuka tun safe." Anti Maryam ta kalle ta, ta bige abin da yake gabanki. Ta zaro ido ta ce, "Mami, kuka fa take yi." Anti Maryam ta ce, "Je ki kira min ita." Juyawa ta fita daga ɗakin. Bayan wani lokaci sai ga Nihat ta shigo falon Anti Maryam tana tafiya a sanyaye. Bata yadda sun haɗa ido ba ta zauna ƙasan kafet. Anti Maryam ta dinga kallon idanuwanta da suka kumbura. Sai ta sauke ajiyar zuciya ta yi ƙasa da murya ta ce, "Wajen yayata ne baki son zama, Nihat?" Girgiza mata kai kawai Nihat ta yi, bata ce komai ba. Anti Maryam ta ce, "To ki gaya min inda kike son zama." Cikin sanyin murya Nihat na wasa da gefen gyalen jikinta ta ce, "Ba ni da inda zan zauna." Anti Maryam ta yi shiru tana kallon ta cike da tausayinta a ranta. Irin wannan yarinya karama haka a ce wai an kore ta daga gida, to saboda me? To yanzu ba da ban Khalil din ya taho da ita ba, ina za ta yi kenan? Sai dai ta shiga duniya kenan, tun da gashi wai dangin mamarta ba sa nan. Gaskiya kishiyar mamanta ta gama da ita ba na wasa ba. Da sa aka kori ƴar yarinyar nan haka daga gida saboda son rai irin nata. Lallai duniya abin tsoro ne. Bayan wasu 'yan sakanni Anti Maryam ta ce, "Je ki zuba abinci ki ci." Tashi ne ta nufi ƙofa ta fita daga falon. Ƙarfe 4 saura Khalil ya shigo gidan ya tarar da Anti Maryam da ke falon ta a zaune. Ta yi masa maraba da zuwa, ya zauna sannan ya gaishe ta. Ta ce, "Ya hanya?" Ya ce, "Alhamdulillah." Kallon ta kawai yake yana jiran ya ji kiran da take masa. Ta sake ajiyar zuciya ta ce, "Ke je, ina tunanin halin da Nihat za ta shiga idan na tafi na bar ta a ƙasar nan. Kwana 2 gaba ɗaya duk ta koma wata iri saboda jin labarin za mu tafi. Gashi yarinyar ta yi ƙanƙanta da ɗaukar wannan ƙaddarar da ya same ta. Tana buƙatar tausayawa da soyayya irin ta uwa. Ban san yadda zan yi ba gaskiya." Kallon ta Khalil yake can a hankali ya ce, "Anti, ba wajen mami zaki bar ta fa?" Anti Maryam ta girgiza kai ta ce, "Kai ma ka san mun bambanta da mami ta ɓangarori daban-daban. Yadda na jawo ta jiki har ta sake ta buɗa min cikinta, mami ba za ta yi hakan ba. Sanyin ta kawai ba zai bari ta yi hakan ba. Ko me za a yi mata a gidan kuma na san iyaka mami ta ce ta yi haƙuri. To da abin da ya dame ta za ta ji ko da na 'yan gidanku." Khalil da ke ta sauraren ta ya ce, "To me ya shawaran ki, anti?" "Zan kira abban su Zina sai mu tafi tare da ita can ƙasar da zani." Khalil ya shiru can ya ƙarfin halin cewa, "Anti, karatun na ta fa." Anti Maryam ta ce, "Sai a samar mata a can ta fara." Ya ƙasa da murya ya ce, "Amma anti, akwai kuɗi da yawa fa, kuma har na biya mata kuɗin school fees. Kuma kin ga ai na kashe kuɗi da yawa. Ni kuma ba zan iya samar da wasu kafin ku tafi ba." Anti Maryam ta yi shiru tana kallon sa, ya kwantar da murya ya ce, "Kar ki damu anti, insha Allah za ta samu sakewa a wajen mami. In dai Mimi na gidan. Na san ba za ta bari ana ci mata fuska ba. Sannan ni ma next week zan gama abin da nake a can in dawo Najeriya gaba ɗaya." Anti Maryam ta yi tsaye ta kasa cewa komai, amma har yanzu tausayin Nihat ne kawai da take ji a cikin ranta. Da kawai ya bari sun tafi da ita, shi dai kallonta kawai yake yi. Daga ƙarshe ta ce, "Shikenan, Allah ya mana mai kyau, Allah ya bata ikon kwantar da hankalinta a gidan naku." A hankali Khalil ya ce, "Amin." Anti Maryam ta ce, "Ba komai, ka tafi gida kawai, gobe da safe za mu haɗu a airport." Ya ce, "Allah ya kai mu." Har ya tashi ta ce, "Zan ba ta waya, kar kuma ka ce za ka amshi, kawai dai ka sa mata ido wajen ganin da suwa da suwa za ta yi mu'amala." Ya shiru yana kallon ta. "Sannan na ba Aiman layin da na sa mata a wayar da zan bar mata yanzu." Shi dai Khalil kallon ta kawai yake. Ta ce, "Ka ji abin da na ce?" Ya ce, "Na ji." Ta ce, "Sai an jima." Juyawa ya a hankali ya fita daga falon nata. Khalil na sauka ƙasan bene ganin Zina a falo ya ce, "Ina Mun?" Ta ce, "Yana bacci a sama." Ya ce, "Okay, ya shirye-shiryen ta?" "Mun gama tun jiya." Ya ce, "To good." Ya fi minti 5 a tsaye a falon, daga ƙarshe kawai ya fita harabar gidan. Nan gidan ya bar motarsa don akwai wani abokinsa a layin da za su je wani waje tare yanzu. Washe gari da safe Khalil ya nufi airport tare da Mami da Mimi da kuma Nur. Anti Maryam ta tafi da motarta da yaranta uku da mai aikinta da Nihat. Don tunda ta ga motar Khalil a gidanta ta sanar masa za ta taho da motar ta airport, sai ya maido mata gida ya ɗau nasa motar. Nur ɗin kuma ta tuƙa su Mami su koma gida. Har suka isa airport Nihat bata daina kukan da take ba. Ta ɗan fara sabawa da Anti Maryam, gashi kuma za ta tafi ta barta a karo na. Anti Maryam wata mutum ce da ta ƙara mata ƙarfin gwiwa. Ta tunasar da ita abin da ita bata sani ba. Bayan Anti Maryam ta isa airport ta yi parking, har ma ta daina ba Nihat baki ganin ba sauraron ta take ba. Ta ɗau waya ta kira Khalil ya sanar mata sun kusa isowa. Tana ta jira har ya shigo airport ɗin tare da rakiyar masu tsaro. Murmushi ta yi don ta san babu abin da ya tsana kamar wannan. Kawai dai babu yadda zai yi don ya san escort ɗin na mami ne. Sai kuma ita ce musu ba ta buƙata. Wannan kuma sai in ba wani waje mai nisa za su ba. Ina aka musu shirye-shiryen wajen parking babu ɓata lokaci. Bayan wasu 'yan sakanni mami da su Mimi suka sauko daga motar. Anti Maryam ma ta sauka ta tafi ta gaida mami. Yaranta ma duk suka sauka zuwa wajen. Nur ta runguma Anti Maryam tana kuka a hankali. "Anti, za mu yi missing ɗinki sosai." Mimi ma ta mararece ta ce, "Ni ma haka zan yi missing ɗinki." Mami na murmushi ta ce, "To ba sai ku tafi gaba ɗaya ba?" Nur ta yi dariya ta ce, "Wallahi." Nan mai aikin Anti Maryam ta durƙusa ta gaida mami. Mami ta amsa ta ce, "Murja, sai tafiya UK ko?" Murmushi ta yi ta ce, "Za mu yi kewan ku, mami." Mami ta ce, "To Allah ya tsare, Allah ya kai ku lafiya." Niyar bata yarda ta sauka daga Motar ba, ta haɗe kai da gwiwa tana shashsheƙa kuka. Anti Maryam bata tilasta ta ta sauko ɗin ba saboda kukan da take yi, saboda kar a yi ta kallon ta. Mami ta ce, "To ina yarinya?" Anti Maryam ta ɗan yi murmushi ta ce, "Kuka take a motar, shi yasa ma ban bari ta sauko ba." Mami ta ce, "Kuka kuma? Kukan me?" Anti Maryam ta ce, "Sabo mana, Mami." Mami ta ce, "To Allah sarki." Tuna aka sauke kayan su zuwa cikin airport ɗin. Khalil yana tsaye ya jingina da motarsa ya runguma hannu. Lokaci lokaci yake satan kallon motar Anti Maryam. Sai da za su shiga airport ɗin ne bayan sun yi sallama ƙarshe da su Mami. Anti Maryam ta koma gun motar ta, ta buɗe ɓangaren da Nihat ɗin take ciki, ta dafa kafaɗar ta hankali ta ce, "Ki zama yarinyar kirki dan Allah, kin ji? Allah ya tsare ki, Allah kuma ya miki albarka. Insha Allah za mu dinga waya sosai, duk abin da ya dame ki kar ki ɓoye min, ki dinga gaya min, kin ji? Kuma kar ki fasa addu'a da tashin daren da kike kamar yadda kika saba. Insha Allah za ki ga sakayya cikin gaggawa ma kuwa. Sannan ki dinga ɗaukan kiran mutumin nan da na baki lambar sa, ban da wulaƙanci, kin ji my dear? Yaron yana da kirki sosai." Na ta kasa ce mata komai sai kuka take. Anti Maryam ta juya cike da ƙarfin hali ta bar wajen. Duk Khalil na kallon su. Ta miƙa masa makullin motar ta, ya ce, "To Allah ya tsare, anti." Ta gyaɗa masa kai ta nufi cikin airport ɗin, su Mami na ɗaga musu hannu. Khalil ya miƙa ma Nur makullin motar Mami da ke wajensa, ta amsa ta ce. Ya ce, "Zan kai wannan motar in ɗauko tawa a gidan Anti Maryam." Juyawa ya nufi motar Anti Maryam, ya buɗe ɓangaren direba ya shiga ya tada motar. Ya riga su Nur fita daga airport ɗin har sannan har bata daina kukan da take ba, kamar ranta zai fita. Shi ma kuma bai ce mata komai ba har ya shiga gidan Anti Maryam. Bayan an buɗe masa gate ya shiga ya fakin motar a daidai inda ake ajiyewa. Na ta kasa ɗago kanta, ya sauka daga motar ya jingina jiki. Bayan wasu 'yan mintuna, ganin ba buɗe motar za ta yi ta sauko ba, ya buɗe mata. Da ƙyar ta sauko daga motar za ta bar wajen, tana harɗa ƙafa tana ƙoƙarin danna kukan da ya tawo mata. Ta ji ya jawo ta kusa da shi. Lokaci ɗaya ta fashe da kukan, ta rufe fuskar ta a jikinsa. Ya ƙasa da murya ya ce, "Da kin bi ta ai." Ya bar ta ta ci kukanta, bai hana ta ba har ta gaji ta yi shiru tana sauke ajiyar zuciya. Sai kuma ta rufe idonta tana shaƙar da daɗin ƙanshin da ke jikinsa. Tana kuma jin yadda zuciyarsa ke bugawa. Wajen minti 5 suka ɗauka. Lokaci ɗaya ji ta sakar masa jikinta. Ya saurin rungume ta sosai kar ta zame ƙasa. Kamar kuma wacce aka tsikara ta buɗe ido da sauri ta janye jikinta, shi ma ya saurin sake ta, ta koma gefe tana murza ido. Shi kuma ya ƙara ɗaura fuskarsa. Da ya lura da ita sosai sai ya ga kamar bacci take ji, dan daman jiya ba wani baccin kirki ta yi ba. Ya ciro makullin motarsa ya buɗe motar, ya shiga ya kunna ta. Naya ta ce, "Kayana." Ya ɗaga kai ya kalle ta. Ta koma gun motar Anti Maryam, ya buɗe boot ɗin da makulli, ta ciro kayan nata, jakunkuna guda biyu. Ɗaya na wasu kaya da Anti Maryam ta yi mata, ɗaya kuma wanda ya siya mata. Ta zuba kayan a boot ɗin nasa ta kulle, sannan ta shiga bayan motar ta zauna. Bayan ya gama kunna motar suka bar gidan. Na ta ɗan shinshina hijab ɗin jikinta jin ƙamshin da ke tashi a jiki. A hankali ta kwanta jikin motar ta lamshe idonta har suka isa gidan bata sani ba tana bacci. Bayan ya yi fakin ya kashe motar ya sauka, still Nihal bata farka ba. Ya buɗe bayan yana kallon ta kafin ya ɗan taɓa jikin kujerar motar. Ganin bata buɗe ido ba sai kuma ya kai hannu jikinta yana tashin ta. Sai a sannan ta buɗe ido da sauri tana bin inda suke da kallo. Ganin harabar gidan duk jikinta ya sanyi. Ya zaga ya buɗe boot ɗin ya fiddo jakunkunanta. Ta sauko daga motar tana kallon security bakin gate ɗin. Ya kulle motar yana riƙe da jakunkunan nasu ya fara tafiya. Ta bi bayansa tana jan ƙafa, ta yi kalan tausayi gaba ɗayanta. Ta inda ya shigo da ita gidan ranar farko da suka zo, ya bi da ita yanzu ma. Har suka isa ɓangaren Mami, ya kai mata kayanta ɗakin baƙi da ke ɓangaren Mama. Tana tsaye bakin ƙofar har ya ƙaraso ya shiga falo. Mima ce kaɗai zaune falon, Mami kuma na bedroom ɗinta. Ya zauna saman kujera, na da ta koma gefe ta tsaya. Kana ganin ta kasan bata cikin farin ciki da zama a wannan waje. Ya ɗan haɗa rai ya nuna mata kujera. Ta sauke kanta ƙasa ta zauna saman kujera. Mimi na kallon ta tace, "Hi." Na ta ɗaga kai ta kalle ta. Mimi na murmushi ta ce, "Suna na Mardiya, kefa?" Na dai sai kallon ta take. Jin yadda ta yi maganar R ɗin ƙarshe na sunanta bai fita ba, alamar dai bata da cikakkiyar ra. Khalil ya juya ya kalli Nihat jin ta yi shiru. Na ta kalli Mimi tana ɗan murmushi ta ce, "Suna na Nihat." Mimi ta waro ido ta ce, "Wow, suna mai daɗi, ina da wata ƙawa mai irin sunanki." Khalil na kallon Mimi ya ce, "Mimi, tafi da ita ɗakin baƙi ta kwanta. Tana jin bacci sosai." Tashi Mimi ce ta ce, "Okay, mu je." Na ta tashi tana kallon sa sai kuma ta bi bayan Mimi har zuwa ɗakin. Babba ne ɗakin sosai, sai ka ce ba guest room ba.
Yadda aka gyara ɗakin kuwa da zanin gadon sai sheƙi yake, sai ka ce akwai mutum a ciki. An riga an gyara ɗakin yau, so za ki iya kwanciyar ki. Na ta murmushi ta ce, "To shikenan, na gode. Amma maganar ki na bani dariya ta yadda R ɗinki baya fita." Sannan ta ce, "Thank you." Daga haka ta kwanta saman gadon. Mimi ta juya ta fita, nan da nan bacci ya ɗauke Nihal. Bayan ta tashi daga bacci bayan wasu awanni ta buɗe ido a hankali. Tsaye ta ga Khalil a ɗakin yana jera mata kayanta a cikin sif ɗin da ke ɗakin. Kallonsa kawai take dan bai san ta tashi ba. Duka bayis ɗin ya jera mata su waje ɗaya, haka ma hijab ɗin da atamfofin Anti Maryam da ta yi mata kusan kala takwas. Tana ganin zai taɓa inner waist ɗin da ta sauko daga kan gadon. Da sauri ta turo baki ta ce, "Ka bar min, zan yi kayana da kaina." Ya juya ya ɗan kalle ta sai kuma ya kwashi duk inner waist ɗin ya mayar da su cikin jakar, ya koma gefe ɗaya ya tsaya yana kallon ta. Ta ƙi kallon sa a taƙaice kuma ta Ce ina buƙatar ka bani waje. Daga sama har ƙasa ya kalle ta, sai kuma ya juya ya nufi ƙofa, ta bisa da kallo har ya fita daga ɗakin. Duk sai ta yi wani iri ganin Inna West ɗin nata da sannan kuma ta koma ta kwanta ta yi lamo saman gadon tana tunanin Momi. To ko ya zaman Nihat zai kasance a cikin gidan su Khalil? Shin Mimi ƙanwar Khalil za ta karɓi Nihat? Mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kasance. Ni ce taku Limatu Baby nake cewa sai an jima.